Gwamna Ganduje ya fara bayanin kasafin kuɗin shekarar mai zuwa ne da bugar ƙirjin tabbatuwar tsaro a nan jihar Kano, tare da bayanin cewa an kusa yin bankwana da annobar COVID-19 da ta haifar da tsaiko ga kasafin kuɗin wannan shekarar da ake shirin bankwana da ita. Sannan ya miƙa saƙon ta'aziyya ga waɗanda suka rasu a yayin da ake tsaka da annobar ta COVID-19 a nan jihar Kano.
Zan amfani da wannan dama in yi wa al'ummar jihar Kano ta'aziyya na manyan mutane wanda suka rasa rayukansu a wannan jiha. Akwai Sarkin Rano Alhaji Tafi da Abubakar Ila, akwai Hakimin Ɗanbatta Comrade Wada Waziri Ibrahim, akwai Jarman Kano Professor Isa Hashim, akwai retired Chief Judge Justice Shehu Atiku, akwai Dr. Habibu Gwarzo, akwai Ambassador Ado Sunusi, akwai Professor Ibrahim Ayagi, akwai kuma Alhaji Alhassan Rurum, mahaifin tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano. Allah ya ji kansu, Allah ya ba su aljanna.
Gwamna Ganduje ya kuma yi bitar yadda gwamnatinsa ta aiwatar da kasafin kuɗin wannan shekarar mai karewa, inda ya ce a farko an ƙudiri aniyar kashe har naira miliyan 206,207,000, inda daga bisani aka zabtare kasafin kuɗin zuwa naira miliyan 138,279,140,661 sakamakon annobar ta COVID-19. Ilimi, lafiya da ruwan sha su ne suka mamaye kasafin kuɗin da ke aiki a jihar nan a yanzu. Daga bisani Gwamna Ganduje ya faɗi adadin kasafin kuɗin na shekarar 2021 ga zauren Majalisar Dokokin Jihar Kano.
Kasafin kuɗi na shekara 2021, wannan kasafin kuɗi biliyan 147.9. Kuma wannan kasafin kuɗi na wannan shekara, idan Allah ya taimake mu, zai kawo ci gaba sosai da sosai, duk da dai yawansa bai kai na waccan shekara ba kafin wannan ciwo ya kankama. A wannan kasafin kuɗi, manyan ayyuka, abin da ake kira capital project, zai ci kuɗi biliyan 74.6. Sannan kuma ayyuka na yau da kullum kamar biyan albashi da allowance allowance da gudanar da gwamnati da sauran abubuwa na yau da kullum, shi kuma zai ci kuɗi biliyan 73.2.
Bayan ya fayyace yadda za a kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe, Gwamna Ganduje ya kuma roƙi 'yan majalisun da cewa:
Yanzu zan tashi tsaye cikin biyayya domin in miƙa wannan kasafin kuɗi ga majalisar dokoki ta jiha da ƙoƙona na roƙo cewa su taimaka su tabbatar mana da wannan kasafin kuɗi domin mu aiwatar da al'amuran da muka rubuta a cikin wannan kasafin kuɗi.
Kafin dai kasafin kuɗin na shekara mai zuwa ya zama doka, sai Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi aikin tsatsefe shi tare da jin ra'ayoyin jama'a da na ƙungiyoyi masu zaman kansu. A wannan karan Gwamna Ganduje ya ce sun fi baiwa ilimi muhimmanci da kaso mai yawa a cikin kasafin kuɗin na shekarar mai zuwa, sai kula da lafiya da ba da ruwan sha da tallafawa rayuwar matasa da kuma samar da ayyukan ci gaba a lunguna da saƙuna na ɗaukacin jihar Kano baki ɗaya, ciki har da samar da asibitoci aƙalla guda a kowace mazaɓa da ke cikin ƙananan hukumomin jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan daga Husaina Amba Indabawa.